To fa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mai sauraro. Kada kasance da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari, tashar da take kawo muku daɗaɗɗen rahotanni. An yanka ta tashi a yacce rikici ya ɓarke a gidan sarauta. Sai dai Yarima ya ba da wasiya ganin cewa Allah ya yi yanzu ƙarshen shi ya zo, babu yacce zai yi sai dai ya mutuwa. Amma ya yi jawabi akan cewa muddin idan ya mutu Prince Bello ne ya yi sanadiyyar mutuwarsa. Sabida ya yi da shi ya saki matarsa Bintu, har cewa ya ce ba zai iya sakinta ba. Sai dai Yarima ya fitar, sai dai Yarima yana ta ba da wannan wasiyar ganin cewa wai lokacinsa ya yi, Allah zai karɓi abinsa. Shi dai Yarima ya ce Prince Bello shi ya yi kashe shi sabida ya gaya masa magana ya ƙi bin umarninsa. Kuma shi Yarima ya ce wai me Bintun nan ta yi maka Prince Bello har a kanta zan sa maka doka ka karya ta. Amma ya ce kada ya damu, Allah ya yi yanzu ƙarshen shi ya kawo. Sai dai an kirawo Gimbiya ta faɗa ta ce muddin sarki ya mutu Prince Bello za ta tsine masa ya bi duniya. Kuma ta ce wannan shege yarinyar ma mai suna Bintu sai ta yi sanadiyyar kashe ta. Kuma ma yanzu ya fara ganin izina a duniya saboda ya ƙi bin magana, ya ƙi bin umarnin iyayensa. Shi dai Prince Bello takaici ya ishe shi ganin cewa Yarima ya ƙi goya masa baya, ganin cewa Gimbiya ta rufe shi da faɗa. Shi dai Prince Bello ya ce har yanzu son Bintu yana cikin zuciyarsa, kuma ba zai iya rabuwa da ita ba muddin idan yana raye. Kuma ya ce in dai Allah Ubangiji ya ba su ‘ya'ya, ɗansa na farko zai sa mai sunan Yarima, kuma in Allah ya ba shi ‘ya zai sa mata sunan Gimbiya. Sai dai Mu'azzam baƙin ciki ya ishe shi ganin cewa Prince Bello a gaban Yarima yake fitar da wannan lafazi. A yarta ya fusata. Sai dai mai sauraro, kada ka manta kana tare da wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shari. Duniyar da take ka tace da take kawo muku daɗa ɗaura watanni da ɗumɗumin su idan mun tsora. Amma ina mai roƙonka mai sauraro, idan wannan ne kasance zuwanka na farko, da Allah ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Mun gode. Kada ka manta mai sauraro, muna kawo muku sheri ne akan gidan sarauta na wannan satin da zai fito. An yanka ta tashi.